Wasu mutane sun kashe ɗalibin BUK a Kano. Jami'an tsaro sun daƙile wani harin 'yan bindiga da aka yi niyyar kaiwa a wata jiha a arewacin Najeriya. Daga ƙetare, shugaban mulkin soji na Nijar, Janar Abdurrahmani Tiani, ya karɓi baƙuncin shugaban Chadi Muhammad Idris Deby. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Juma'a 14 ga watan Safar 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 8 ga watan Agusta shekarar 2025 miladiyya. Kanan labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Jami'an tsaro sun daƙile harin 'yan bindiga a Zamfara, sun ƙwato bindigogi. Sojojin Operation Fansan Yamma tare da haɗin gwiwar 'yan sa-kai sun daƙile wani sabon harin 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara. Sun ƙwato bindigogi guda uku ƙirar AK-47 daga hannun maharan. Fatima Aliyu Umar na da ci gaban rahoton.
Wani masani kan yaƙi da ta'addanci, Zagazola Makama, ya bayyana wannan a wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Laraba. Rahoton ya ce harin ya faru ne da safiyar ranar Laraba a wani daji da ke gabashin Tsafe, kusa da garin Yankuzo. 'Yan bindigar na ƙoƙarin shiga garin ne ta wani ɓangare na dajin kafin jami'an tsaro su tare su. Majiyoyi daga cikin jami'an tsaro sun bayyana cewa sojoji da 'yan sa-kai sun fafata da 'yan bindigar, sun kashe 'yan bindiga da dama sannan suka ƙwato bindigogi AK-47 guda uku daga hannunsu. 'Yan bindigar sun gudu, wasu daga cikinsu na da raunuka bayan faɗan ta yi tsanani. An tura ƙarin sojoji zuwa yankin domin ci gaba da matsawa 'yan bindigar. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Aliyu Umar ɗauke da rahoton.
An gaida Fatima Aliyu Umar da wannan rahoto. Masu ƙwacen waya sun kashe ɗalibin BUK a Kano. Umar Abdullahi Hafiz, ɗalibi mai karatun Sociology a matakin shekara ta uku a Jami'ar Bayero Kano BUK, ya rasa ransa bayan da wasu da ake zargin masu ƙwacen waya ne suka kai masa hari a gidansa da ke unguwar Ɗorayi a ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na daren ranar Talata. Wakiliyarmu Fatima Aliyu Umar na da ci gaban rahoton.
Rahotanni sun ce maharan sun soka masa wuƙa sannan suka gudu da wayarsa. Umar ya rasu daga baya sakamakon raunukan da ya samu. Jami'ar BUK ta tabbatar da faruwar lamarin cikin wata sanarwa da daraktan harkokin yaɗa labarai na jami'ar, Lamaran Garba, ya fitar. Kodayake lamarin ya faru ne a wajen harabar jami'ar. Hukumar gudanarwa ta jami'ar na cikin jimami matuƙa da wannan mummunan lamari, kuma tana miƙa ta'aziyyarta ga iyalan marigayin, abokansa da sauran ɗalibai, inji sanarwar. Shugaban jami'ar, Farfesa Sagir Adamu Abbas, ya bayyana cewa jami'ar na aiki tare da hukumomin tsaro domin a kama waɗanda suka aikata wannan laifin. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Aliyu Umar ɗauke da rahoton.
An gaida Fatima Aliyu Umar da wannan rahoto. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora daga ƙasashen ƙetare. Shugaban mulkin soji na Nijar, Janar Abdurrahmani Tiani, ya karɓi baƙuncin shugaban Chadi Muhammad Idris Deby a fadar shugaban ƙasar da ke birnin Yamai. Shugaban ya kai ziyarar aiki Nijar ne domin tattauna dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, inda suka yi magana kan kasuwancin makamashi da kuma zirga-zirga tsakanin ƙasashen biyu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bissalam.